Amira, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim.
Zai iya aiwatar mata da shirinta cikin sauƙi ba tare da an zarge ta ba. Tun 8 tana unguwar da Shamsiyya take nesa da gidan. Ta yi fakin a wani baƙar motar da arowa ta yi. Ayuba duk ya faɗa mata shige da ficen da Habu yake yi. Komai a tsare take tafiyar da shi, don shi zai duba mata komai kafin ta aiwatar da shirinta. Boka ya yi iya yinsa ya kasa raba Shamsiyya da Habu. Cikin da take ɗauke da shi ya fi komai tayar mata da hankali, don matsawar Shamsiyya ta haihu hakan na nufin ta samu wajen zama, ba ranar rabuwarta da Habu. A duba mata da bokanta ya sai an kau da Shamsiyya za ta iya komawa Habu. Sanin da ta yi da ba kowa a wajen Shamsiyya idan har Habu ya fita ya sa ta yanke yin komai da kanta. Zuciyarta a bushe take, burinta kawai ta kau da Shamsiyya da ta bala'in tsana, don gani take ita ta zame mata katangar da ta hana ta komawa gidan Habun. Wannan Allah ya shirya ki. Ke ba za ki bari a yi aiki ba? Kuma da gangan take yi, 'yar rainin wayo. Sai da Habu ya fita da wajen minti 30 ta fito daga cikin motar, fuskarta sanye da niƙaf. Daidai da hannunta sai da ya sha safa da ƙafa. Unguwar su Shamsiyya ba ta fiye mutane ba don kamar ma ba kowa, kasancewar Shamsiyya ce don wajen 11 ne da rabi. Ta gama tsara yacce za ta yi don ƙwanƙwasa ƙofar za ta yi idan Shamsiyya ta buɗe mata sai ta hankaɗa ta ciki. Ayuba kuwa cikin ƙwarewa dama ya haura ta bayan gidan da galan ɗin fetur biyu. Sai dai tana zuwa sai ta ga ƙofar a buɗe don tura ƙofar kawai aka yi. A hankali ta tura ƙofar ta shiga. Ta haɗa ido da Ayuba da ke laɓe ta baya yana leƙo ta. Hannu ta ɗaga masa a kan ya dakata tukunna. Ta shiga cikin falon don ta san ƙila ta ga Shamsiyya a falo. Ta san ba ta isa gane ta ba tunda ta saka niƙaf da safar hannu da ƙafa. Duk da ba ta san kan gidan ba haka ta hau dube-dube, tana jin sanyi a zuciyarta da komai ke zuwar mata cikin sauƙi. Ɗaki na farko ta duba, nan ta hango Samha a kwance da Imtihal. Da sauri ta shiga cikin ɗakin, ta zuba wa Samha ido, da ta tafi shekara 3 da rabonta da ita wajen shekara kenan da watanni. Ba ta kawo komai zai zo mata cikin sauƙi haka ba, don da shirin sumar da Shamsiyya ta zo saboda ta samu ta aiwatar da shirinta, sai ta ga ta sauƙaƙa mata ma ba ta falon. A kafaɗarta ta ɗora Samha. Ta hau ƙarewa Imtihal kallo, tana jin wani irin ɗaci-ɗaci a maƙoshinta, don ji ta yi ta tsani Imtihal da ta saka ta ganin munin Samha. Duk yaranta ba ta jin akwai wacce ta kamo Imtihal ɗin kyau. Ta ya ma za ta bar wata mace ta haifar wa Habu yara? Ta fito daga ɗakin cikin sanda, Samha a kafaɗarta har lokacin. Ɗayan ɗakin ta nufa a hankali ƙofar ma a buɗe take. Haka ne ya sa ta ɗan buɗe labulen sai ta hango Shamsiyya a kwance idonta a rufe, ga uban cikinta a gaba. Sai da gabanta ya faɗi da ta ga cikin don kamar cikin 'yan biyu haihuwa kuma ko yau ko gobe. Sakin labulen ta yi ta fito daga falon kafin ta kawo wannan matakin. Sai da ta daɗe tana shawarar hanyar da za ta bi wajen kau da Shamsiyya. Idan ta ce caka mata wuƙa za ta yi ƙila a gaba a rabko ta. Don ta san ko ba a zarge ta ba Gwaggo da ita ce next target ɗinta na iya zargin ita ce. Ƙona Shamsiyyar kawai ya zo mata, wanda tana ganin idan ta yi haka kowa zai ɗauka gobara ta yi, ba ma yacce za a yi wani ya zarge ta. Shi ya sa ta gama shirya abin da za ta yi don kar a ga Samha ce kaɗai ta tsira. Jikinta har rawa yake wajen isa wajen Ayuba da yake laɓe. Har lokacin yana jiran ta ba da umarni kawai. Ta yi ƙasa da murya tana zan fita ta ƙofa zan datse da kwaɗo. Yacce ba ma za ta iya fitowa ko wani ya zo ceton ta ba. Za ka iya fita idan ka gama. Gyaɗa mata kai ya da sauri yana zai iya fita. Ita kuwa ta juya da sauri ta nufi ƙofar har lokacin da Samha a kafaɗarta. Da ta buɗe idonta tana Umma ta matse ta da ƙarfi don kar a jiyo ta. Sai da ta leƙar da kanta ta ga ba kowa sai wasu su biyu da ta hango za su wuce. Sai da ta ɗan jira ta ga sun wuce ta fito daga gidan da sauri. Ta datse kwaɗon ta yanka ta yi bayan gidan ta wajen da Ayuban zai duro. Ayuba kuwa yana ganin ta fita ya wurga galan ɗin fetur ɗin da ya buɗe saman murfin gidan, ya wurga laita da ke hannunsa, da ya kunna take kuwa ya kama da wuta. Da sauri ya yo wajen falon don ɗaki Zinatu ta ce ya wurga fetur ɗin. Sai dai yana zuwa bakin ƙofa ya hango Shamsiyya sai wurga galan ɗin da ke fetur ɗin ya ƙara bin sa da laita. Ganin wuta ta kama ya sa ya yi saurin komawa ta bayan katangar, ya ɗane kamar wani biri don irin siraran nan ne. Bayan gidan ba kowa shi ya sa sai da ya kwana biyu yana zuwa unguwar, don ya ga yacce yake. Ya gane mutane ba su fiye wucewa ta bayan gidan ba, don gidajen unguwar irin manyan nan ne kamar dai sabuwar unguwa ce. Yana dira ya hau tafiya da sauri.
Sai da ya yi gaba sosai ya hango Zinatu a tsaye da Samha a riƙe a hannunta. Ganin ba kowa ya sa ya isa wajenta, yana zuwa ya ga Samhan na ta kuka. Ganin rigar Samha a ƙone har da gashinta da aka yi wa fakin na ta tururi, ya sa ya kalli Zinatun don Samha sai kuka take. Ni na ƙona rigarta na ɗan ƙona mata gashi saboda gudun zargi. Yanzu ina tsaye a nan ka koma ta gaban gidan, na san tunda gidan na ci da wuta za a samu waɗanda suka taru. Ka yi ta ihu kana nunawa kana so ka shiga cikin gidan. Ka nuna tsananin damuwarka tunda ba wanda hankalinsa ya sa ya yo bayan gidan nan. Sai ka zagayo ka karɓi Samha ka nuna ita kaɗai ka iya ɗaukowa. Zan ƙara maka kuɗi a kan wanda na ba ka. Ba na so a zargi wani abu, ka ga dai har ɗan ƙona ta na yi. Gyaɗa mata kai ya yi da sauri yana jinjina rashin imaninta, don har ta fi shi. Don mamakin yacce ta ƙona gashin Samha da rigarta kawai yake yi, don ta ɗan kuma ƙona Samhan, don fara ce haka ne ya sa wajen goshinta ya kwaye. Yacce ta tsara mishi haka ya je ya yi, don har riƙe shi ake yi da ya rinƙa nuna zai shiga gidan. Mutane sai ihu suke suna anya akwai mutane a ciki, don an datse da kwaɗo ta waje. Wani ya ce gaskiya da wuya idan akwai mutum. Shi kuwa ya zaga baya yana bari ya duba. Yana zagayawa Zinatu ta saki hannun Samha ba tare da ko jin ɗar ba. Wani irin sanyi take ji a zuciyarta da ta ga yacce gidan ke ci da wuta, don ta san Shamsiyya da Imtihal da cikinta sun zama tarihi. Da sauri ta nufi wajen da ta ajiye motar ta, da isarta ta ja motar da sauri ta bar unguwar. Tana shan kwanar da zai sada ta da titi ta ga Habu ya shigo layin da bala'in gudu. Ta taɓe bakinta tana sai dai ka je ka tarar da gawarta, ina nan ina jiran ka. Ayuba kuwa a kafaɗa ya ɗauko Samha yana ihun hannunsa. Yana zagayowa ta gaban gidan aka yi sauri aka yi kansa. Aka karɓi Samhan daga hannunsa. Wani kuwa ya yi saurin zuba wa Samha ruwa a kai. Ayuba kuwa ya fara magana kamar wanda ya sha wahala ya ce jira ya yi kafin ya shiga ciki, ya ga Samhan ta fito shi ne ya ɗauko ta. Sai a lokacin hankalin mutane ya ba su su yi bayan gidan suka dira suka yi bayan gidan. A daidai lokacin da Habu ya ƙaraso da labari ya isar masa kafin ya ƙarasa kasuwa. Yadda ya ga gidan na ci da wuta ya sa ya rinƙa ihun kiran sunan Shamsiyya. Yana a taimaka masa, matarsa da yaransa biyu suna ciki. Wanda ke riƙe da Samha da ya lura Habu ba a hayyacinsa yake ba ya dire Samha ya taɓa shi don rirriƙe shi aka yi. Yana ihun waye ya saka masa kwaɗo a gidan. An samu wani ya ceto 'yarka guda ɗaya. Habu bai ko bi ta kan Samhan da ya ajiye masa a gabansa ba ya ci gaba da ihun kiran sunan Shamsiyya. Yana mamakin wanda ya dasa wa gidan kwaɗo. Yadda ya ga ko'ina na gidan na ci da wuta ya sa ya yanke jiki ya faɗi. Bai tashi buɗe idonsa ba sai a asibiti. Sai da ya kwashi mintuna ya tuna abin da ya faru ya miƙe cikin ihun kiran sunan Shamsiyya. Sule da idonsa ya kaɗa ya yi jajir ga Ibrahim da ya gani a tsaye a kansa ya sa shi ƙwalla wani irin ihun yana, Sule ina Shamsiyar? Ya Ibrahim kun ceto min ita kuwa, dama mutuwa za ta yi shi ya sa ta rinƙa neman yafiyata? Waye ya datse min gidan da kwaɗo? Magana kawai yake cikin fitar hayyaci. Sule kuwa da ya kasa jurewa ya yi waje a daidai lokacin da wata nas ta zo ta sake masa allurar barci. Ibrahim kuwa ya riƙe hannunsa yana jin wani irin tausayinsa, duk da ba sa shiri da shi. Ya girgiza da mutuwar Shamsiyya da Imtihal. Sule kuwa wajen da aka kwantar da Gwaggo ya nufa yana share hawayen da ke ta zubo masa. Yau ya je kai wa Gwaggo maganin hawan jininta don kwana biyu jininta na yawan hawa. Yadda ya ga tana ɗan fama ya sa ya ce Hanne ta je ta zauna da ita na kwana biyun. Don yanzu ba zai iya ɗaukar Gwaggo ba, don su Sultana duk suna wajenta. A ɗan gaban gidan su Shamsiyya gidan Gwaggo yake ba wani nisa sosai. 'Yan aiki biyu ke hidimta wa yaran Zinatun da Gwaggo ke faɗar rashin tarbiyyarsu, don ciwon kai kawai suke ba ta. Tana ɓoyewa ne don kar su Sule su dage a kan sai sun ɗauke ta, don a yanzu so take Habu ya samu kwanciyar hankali da Shamsiyyar. Ita ma ba za ta so a kai su Sultana gidan Shamsiyya su zauna ba, don ko ita rashin kunya suke mata balle Amra da Sultana. Haka za su yi ta cewa ita ce ta sa aka saki Zinatu, ta aura wa babansu Shamsiyya. Wani irin banzan huɗuba Zinatu ta yi wa yaran suka tsani Gwaggo a kan dole ma suke zaune da ita, don sun ga ma Habun ba ya wasa yanzu jibgarsu yake. Haka ya sa Gwaggo take haƙurin zama da su. Jininta na hawa a-kai-a-kai. Zinatu sam ba ta musu tarbiyyar arziki ba, don sallah ma sai ta yi ta kumfar baki suke yi. 'Yan aikin kuwa ba ma su isa su saka su ko su hana su ba. Irin halin Zinatu ne da su wajen ƙyama da wulaƙanta wanda yake ƙasansu. Idan har ka ga sun nutsu to Habu ne ya zo gidan, tsabar makirci suna ganin ya zo za su hau biyayyar ƙarya. Duk kwana biyu Sule ke zuwa ya duba Gwaggon.
Amira ya so ta zauna ma da Gwaggon, amma shirun da ya ga ba sa yi da Sultana ya sa ya fasa. A zuwan da yake ya ga Gwaggo kwance ba lafiya, ko da aka duba jinin nata ne ya sake hawa. Sai ya ɗauka tunani ke sa ta hawan jinin. Haka ya sa ya nemo maganin nata ya kai mata wajen 10. Yaran duk sun tafi makaranta, Hanne tun jiya tana gidan tana kula da Gwaggon da ta kwana kuka da Hanne. Ta rasa mai ya saka ta kukan, amma Gwaggo ta kasa faɗar takamaimai abin da ya sa take kukan. Sai da Sule ya zo ya tilasta mata ta fara shan kunun gyaɗar da Hanne ta dama mata. Hanne kuwa ta ɗago ta kalli Sulen da shi ma ya zubo masa kunun. Tana jiya kwana na yi ina mafarki da Shamsiyya, bari na ƙarasa na duba ta. Gwaggo don Allah ki sake yi wa Yaya Habu maganar haihuwar Shamsiyya. Ya bar ta ta zo gida ta haihu tunda ita kaɗai ce kar haihuwar nata ya zo mata cikin dare. Gwaggo na ƙoƙarin magana wani maƙocinsu ya faɗo gidan cikin ihu. Ɗaya gaban Gwaggo faɗuwa ya yi. Ta ji kamar ruhinta ya bar gangar jikinta. Ƙofa kawai ta zuba wa ido tana kallon Sule da ya fita a guje yana tambayar lafiya. Gobarar da ta ji an ce gidan Habun ya yi da Shamsiyya ke ciki ya sa ta yanke jiki ta faɗi. Hanne ita ma da ke riƙe da mayafi zubewa ta yi a ƙasa a some. Sule duk bai bi ta kansu ba ya yi waje ƙafa ba takalmi. Yana zuwa ya ga gidan na ta ci da wuta ga mutane sun rufe Habu da ya suma. Da taimakon mutane ya kinkimi Habu Gwaggo suka yi asibiti. Hanne kuwa tun da ya watsa mata ruwa ta farfaɗo take rusa ihun kuka. Tun da suke ba su shiga cikin tashin hankali irin wannan ba. Don Gwaggo ba ta da maraba da matacciya. Ko buɗe ido ba ta iya yi. Numfashin da take ne ya sa kake gane tana raye. Habu kuwa kamar wanda ya zauce sai da aka dage da addu'a ya fara dawowa daidai. Suna ji suka gani haka aka rinƙa zuwa musu gaisuwa, Shamsiyya da ba ma a samu ko gawarta ba. Nan gidan ƙurmus ya ƙone. Da yawan mutane na ta mamakin mai ya haddasa gobarar. Habu kuma na ta tunanin ya aka yi aka kulle gidan ta waje. Zinatu kuwa tana cikin waɗanda suka rinƙa sintiri cikin kuka sai barka ake mata akan kuɓutar da Samha ta yi. Da yawa aka ce saboda ita ce mai tsawon ran shi ya sa wani ya samu ya ceto ta. Abinci kuwa har aka yi sadakar bakwai haka ta rinƙa kaiwa gidan. A yacce take yi ba wanda zai ma iya kawo zarginta. Don ita ma Samhan ta ɗan ƙona ta ta goshi. Sai da aka samu sati 2 da rasuwar suna ɗakin da Gwaggo ke kwance ba um balle mm. Ido dai a rufe. Habu ya yi zuru ya ƙura wa waje ɗaya ido. Shamsiyya kawai yake hangowa da tulin cikinta da ya yi bala'in ƙwallafa wa rai. Bai ma san yana son ta ba sai da ya rasa ta. Don ji ya yi kamar bai taɓa son wata 'ya mace ba. Abin da kawai ya tsaya masa a zuciya kulle gidan da aka yi ta waje. Sai yake ganin kamar gobarar ba daga Allah ba ce ba. A fili ya fara magana yana, har ƙofa ta rako ni Sule sai da ta ga tafiyata ta koma ciki. Abin da har yau na kasa ganewa waye ya sa wa ƙofar kwaɗo ta waje? Meye dalilin da zai saka a kulle gidan ta waje? Anya ba kashe min Shamsiyya aka yi ba? Wanda ya ceto Samha mai ya sa bai ceto Imtihal da Shamsiyya ba? Ina buƙatar na sake bincike. Ina buƙatar na nemo wanda ya ceto Samha. Don wallahi na kasa samun natsuwar zuciyata. Kar ka wahalar da kanka Yaya Habu. Ƙila gigicewar da kai ya sa kake ganin kamar datse gidan aka yi. Duk abin da za ka yi a yanzu ba za ka iya dawowa da Shamsiyya ranta ba. Allah ya yi ta hanyar da za ta tafi kenan. A yanzu ba abin da za mu ci gaba da yi mata sama da bin ta da addu'a. Allah ya yi lokaci guda za ta tafi da Imtihal. Ta ina za ka soma neman wanda ya kuɓutar da Samha? Ta yaya ma za ka yi wannan tunanin bayan ita ma Samhan ka ga ta ɗan ƙone? A yanzu addu'a kawai za mu ci gaba da bin ta da shi. A yanzu halin da Gwaggo ke ciki ya kamata mu duba. Shiru kawai Habu ya yi don shi dai ya san ya ga kwaɗo a datse a gidan. Bayan wata 3 da mutuwar Shamsiyya Zinatu ta hau faɗo masa a rai, don tana yawan zuwa duba Gwaggo. Ba ya jin wani komai a kanta mutuwar Shamsiyya ya ji ba ma ya sha'awar komai. Da daddare haka zai ta kuka don har ga Allah ya san ya yi babban rashi. Gwaggo kuwa ba inda ba su kai ta ba, haka nan take kamar matacciya, ta dirif ake ba ta abinci. Sule da kansa ya fara tausayin Habun, aka fara masa sha'awar auren ko da aka masa magana cewa zai dawo da uwar 'ya'yansa kawai ta ci gaba da kula da yaranta. Duk ba a son ransa ba Habu da ke jin kamar zai mutu idan bai maida Zinatu ɗakinta ba, ya je suka tsayar da magana da iyayen Zinatu. Ranar wata Asabar aka maida auren Zinatu da Habu. Gidanta aka ƙara gyara mata aka zuba komai sabo ta tare abinta. Aikin da ta yi a kan Habu ya sa ya sake dawowa tafin hannunta wannan kenan. Sintiri kawai Baba Gana ke yi a tsakar gidansa ji yake kamar ya faɗa cikin ɗakin. Fitowar Yakaka daga ɗakin ya sa shi saurin nufarta. Sai da ta masa wani kallo cikin haɗa rai ta fara magana tana, A yanzu tunda ta haihu sai ka faɗa min meye haɗinka da ita. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, don Allah ta haihu?
Ni fa ban gane ma ba. Aure kai a ɓoye ban sani ba ko me? Ya kaka, zan faɗa miki komai, ki bari yanzu na san halin da take ciki. Ta haihu? Ta haihu, ta haifi 'yan biyu, ina jin ka wace ce ita. Ki je ciki ki gyara ita da jariran, zan je waje na samo mata wani abu, idan na dawo da bakinta za ta faɗa mana wace ce ita. Dan akwai ɓoyayyen al'amari a tare da matar nan. Ina wannan yarinyar? Tana ɗakin su Husna. To bari na yi sauri na je na dawo. Baba Gana: Aliyu, kai yarinyar nan cikin mota tunda har ka ji ta ce a kai ta gidan marayu. Akwai dalilin da ya sa ta faɗi haka, kar ka bari a ganta tunda hankalinsu na can gaba ɗaya. Yi sauri ka dawo na riƙe ka ka girgiza windon nan. Da sauri Aliyu ya ɗauki Imtihal, wani ikon Allah duk waɗanda suka zago ta wajen windon sun koma wajen Habu da ya some, wasu kuma suna ta bayan gidan. Wucewa suka zo yi ta layin suka ga gidan na ci da wuta, wanda hakan ya sa suka yi fakin don su ma su yi taimako. A bayan motar ya kwantar da Imtihal da ke shirin kuka ya koma wajen yayansa Baba Gana da yake ta buga wajen ƙarfen windon don so yake ya cire ƙarfen. Yana zuwa Baba Gana ya sauko daga abin da ya taka da sauri, don sosai gidan ke ci da wuta. Wani irin tausayin Shamsiyya ne ya rufe shi da ya ga yacce ta sadaukar da ma mutuwa za ta yi. Daga yacce ta roƙe shi akan kai 'yarta gidan marayu ya san akwai wani ɓoyayyen al'amari. Ba irin tunanin da bai zo ransa ba. Aliyu da ƙarfi ya girgiza ƙarfen sai ga shi ya ɓamɓaro a daidai lokacin da wuta ya kama kwanon banɗakin. Hankali a tashe Baba Gana ya sake dukan bangon windon, don da ƙyar ta iya fitowa ta wajen ba tare da sun sake fasa bangon windon ba, da yake irin ƙarfafan nan ne. Ƙarfi ya sa sosai wajen dukan bangon, har yana jin ciwo a hannunsa. Shamsiyya hawaye kawai ke zubo mata tana jan istighfari. Ta fi sati tana ji a jikinta mutuwa za ta yi. Tun da ta dawo gidan Habu ba ta da wani cikakkiyar natsuwa. Don haka kawai sai take ji a jikinta akwai wani muguntar da Zinatun za ta mata, don ta san ba za ta bar ta ba. Amma an kasa gane tsoron da take ji. Ɗaiɗaikun rana ne ba ta mafarki da Zinatu na son cutar da ita. Addu'a kawai take Allah ya kare ta daga dukkan wani sharri. Don har tashin dare take. Tsufar da cikinta ya yi ya sa ta daina iya tashin. Ba abin da Habu baya mata don kawai ya kwantar mata da hankali, ya faranta mata rai. Amma zaune kawai take ba wani natsuwa a tare da ita. Ko ba a faɗa mata ba ta san Zinatu ce ta haddasa gobarar gidan, tunda ta ga ma an ɗauke Samha. Gudun irin wannan masifar ya sa da ta ji aurenta ya mutu ta matsa wa Habu ya dawo da ita. Don kar ma ta riƙe ta a ranta, don babu wanda bai san yacce take son Habu ba. Ta san da wuya ma idan ba kashe auren nata ta yi ba. Sai ga shi akan Habu take so ta kau da ita. Addu'a kawai take Allah ya sa mutanen su cika alƙawari wajen ɓoye mata Imtihal. Don ta san idan har Zinatu ta san Imtihal na raye sai ta kashe ta ita ma. Ji take ina ma Allah ya ɗau ranta kafin ta fara ci da wuta. Kuka kawai take idonta a rufe tana hararo azabar da za ta sha. Don ta inda take kwance ma wani irin zafi ya ɗauka. Bata ma buɗe idonta ba don ba ta so ta ga yacce wutar zai kama jikinta. Muryar da ta ji da "Baiwar Allah taso, yi sauri, wuta ta kama saman banɗakin." Ido a rufe ta bashi amsa da "Mutuwa zan yi ko na tsira daga wutar da ta haɗa min. Ba za ta fasa kashe ni ba, don Allah ka kai min yarinyar gidan marayu. Kar ta kashe min ita. Zan taimaka miki, ba za ta ki mutu ba, ki daure ki taso kin ji, bai kamata ki bari ta ci galaba a kanki ba. Tunda har Allah ya turo mu don mu taimaka miki. A hankali ta buɗe idonta duk da rawar da jikinta ke yi, da gabanta da ke bugu fiye da misali. Haka ta miƙe tana jin kamar ingiza ta ake. Saura ƙiris wutar ya kamo wajen da take. Baba Gana kuwa ya ƙara miƙa mata hannu don windon ya ɗan yi sama kaɗan. Ya samu ya fasa bangon. Bata san ma tana da ragowar ƙwari a jikinta ba ta taka kan masan. Duk da cikin jikinta da tsinin cikin haka ta kama hannun Baba Gana. Sai a lokacin ta ji tana bala'in tsoron ma wutar ta taɓa ta. Sai a lokacin ta ji tana addu'ar tsawon rai don ba za ta so mutuwa a yanzu ba. Za ta so ganin abin da ke cikinta. Har danna cikinta ta yi a garin durowa. Tana durowa ta kwanta filat a ƙasa. Tana "Bawan Allah, don girman Allah ka ɓoye ni, ba na so a san ina raye. Na fi so a ɗauka ina ciki." Baba Gana da sauri ya hau waige-waige, ba kowa ma ta wajen windon, sai dai shi da Aliyun. Kamar ɗauke hankalin mutane aka yi daga kansu, don Habu kawai aka rufe a kansa. Wasu kuma na ta ƙoƙarin kashe wutar gidan da ke ta ci kamar ana watsa fetur. Ta bayan gidan ma suka fi mai da hankali. Aliyu kuwa ya yi saurin matsawa kusa da Baba Gana, don ya ji duk abin da Shamsiyya ta ce. Ina ga akwai dalilin da ya ɗaya da ba ta so a san tana rayen. Don da na je can gidan kulle shi aka yi ta waje.
Da alama dai gobarar nan ba daga Allah ba ne, wani maƙiyin nata ne ke son kashe ta. Don haka ina ga mu yi ƙoƙari wajen taimaka mata. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.